خيركم من تعلم القرآن وعلمه الناس. Mafificinku wanda ya karanci Alƙur'ani, ya iya, ya karantar da wani, shine mafifici a cikin al'umma baki ɗaya.
Al'ummar Musulmi a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina sun yi dandazo domin taya murna da son barka a yayin da ake walimar saukar Alƙur'ani mai girma na ɗalibai 180 na makarantar Islamiyya ta Hizbur Rahim Talamizatu Sheikh Ibrahim Tashar Godi, inda a wurin taron walimar ɗalibai maza 100 da mata 80 suka baje kolin basirarsu ta karatun Alƙur'ani mai tsarki.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Makarantar Hizbur Rahim, wacce ta yi fice wajen yaye mahaddata Alƙur'ani a duk shekara, ta gudanar da bikinta karo na 13 a shekarar 2025 ƙarƙashin jagorancin Malam Ishaqa Abubakar. Taron ya bayyana muhimmancin ilimi da tasirinsa ga rayuwar ɗan adam, kamar yadda Sheikh Abdullahi Abubakar Yabo ya jaddada a cikin wa'azin da ya gabatar. Sheikh Abdullahi Abubakar Yabo, wanda fitaccen malami ne a Najeriya daga Zawiyar Shehu Balarabe da ke Gusau a jihar Zamfara, ya wa'azantar da mutane game da Alƙur'ani da hadisi, tare da nasiha kan mahimmancin neman ilimi da fahimtar koyarwar Alƙur'ani.
To, mun taru ne domin taya 'ya'yanmu murna akan khatama ta Alƙur'ani, imma hifzan wa imma darsan. Hakika muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ni'imominsa mayawaita wanda ba sa ƙirguwa, ba sa lissafuwa, kamar yadda yake faɗa: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." To, muna gode ma Allah akan zaman mu al'umman manzon Allah, kamar yadda muke gode ma Allah da Allah ya bamu wannan babban littafi, babban kundi, babban constitution wanda yake ya tara hukunce-hukuncen da ke tsakaninmu, kamar yadda yake ɗauke da labaran al'ummomin da na gabace mu, kamar yadda kuma yake ba mu labarin ƙasashen waje, lahira da abin da zai zo a nan gaba. Wajibinmu ne mu gode ma Allah akan wannan babban baiwa da Allah ya yi muna. Muna kira ga ɗalibai su zama masu aiki da abin da aka koyar da su, su zama masu da'a da biyayya ga malamansu da iyayensu da shugabanni a cikin al'umma.
Shugaban makarantar Hizbur Rahim, Malam Ishaqa Abubakar, ya bayyana godiyarsa ga mahalarta taron tare da nasiha ga ɗaliban da aka yi wa walimar saukar Alƙur'ani mai tsarki, ya kuma shawarci iyaye akan tarbiyya da kiyaye baiwar da Allah ya baiwa 'ya'yansu ta ilimin Alƙur'ani.
Amma wannan tun radda aka assasa ta har radda za a busa ƙaho tana nan, tana ƙaruwa, tana ci gaba. Kuma shi malam da ya assasa wannan alkhairin, tun sannan yake shugaba, kuma har yanzu shugaba ne, gobe ma shugaba ne, zai ci gaba da zama shugaba har a busa ƙaho.
Babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan waɗanda ibtila'in 'yan bindiga ya shafa da kuma 'yan gudun hijira, Honorable Sa'idu Ibrahim Ɗanja Kogunan Jibiya, ya yaba da yadda makarantar ta bayar da muhimmanci wajen karantar da ilimin Alƙur'ani, ya kuma gode wa malaman addinin Musulunci bisa addu'o'in da suke yi na samar da tsaro da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Taron ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da ɗan majalisar dokokin jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Mustapha Yusuf, da ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Jibiya a zaɓen 2025 mai zuwa na ƙananan hukumomin jihar Katsina, Honorable Sirajo Ado. Shi ma fitaccen malamin nan na addinin Musulunci, Sheikh Yakubu Yahaya Katsina, ya halarci taron walimar.
Jaridar Hikaya ta ruwaito cewa walimar ta gudana ne a ranar Asabar 15 ga watan Janairun 2025 a harabar makarantar firamare ta Pilot da ke garin Jibiya. Taron ya nuna jajircewar da malaman makarantar Hizbur Rahim ke da shi wajen koyar da ilimin addinin Musulunci. An samu nasarar gudanar da taron ne bisa ƙoƙarin haɗin gwiwa da mahukuntan makarantar da malamai da ɗaliban addinin Musulunci da shugabannin al'umma irin Mai Martaba Sarkin Arewan Katsina, Hakimin Jibiya, Alhaji Rabe Rabi'u Ibrahim, inda suka nuna ƙwazonsu na bunƙasa ilimin addinin Musulunci da kuma koyar da tarbiyya ga ɗalibai. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.